Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da nanata cewa babu sulhu tsakaninta da 'yan ta'adda masu addabar al'umma a sassan wannan ƙasa. Shi kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC, Mr. Peter Obi, ya bayyana cewa da zarar ya zama shugaban Najeriya zai buɗe ƙofar tattaunawa da 'yan bindiga domin yi wa tufkar hanci. Ita kuwa ƙungiyar marasa rinjaye ta 'yan majalisar tarayyar Najeriya ta bayyana ɓacin ranta bisa yadda al'amuran tsaro ke ci gaba da rincaɓewa a wannan lokaci, tare da zargin gwamnatin shugaba Tinubu da yi wa harkokin tsaro rikon sakainar kashi. Biyo bayan zargin taɓarɓarewar harkokin shari'a a Najeriya a wannan lokaci da ana iya cewa iya kuɗinka iya shagalinka, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewa ya zama tilas a riƙa gudanar da ita bisa gaskiya da adalci ta hanyar mutunta haƙƙin wanda ake tuhuma kamar yadda a kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi tanadi. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. A yayin da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da yin ɗamara wajen yaƙi da masu tada ƙayar baya haɗi da masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, inda gwamnatin ta haƙaƙe cewa ba za ta taɓa zama inuwa ɗaya da su ba domin sasantawa a sakamakon irin ta'annatin da suke yi a sassan wannan ƙasa daban-daban. Ko a baya-bayan nan gwamnatin tarayya ta sahalewa gwamnatin jihar Katsina ɗaukar jami'an tsaron gandun daji guda 1,000 domin ci gaba da wanzar da zaman lafiya a jihar. Sai dai duk da irin wannan ɗamarar da gwamnatin shugaba Tinubu ke ɗauka a kan masu tada ƙayar baya ta hanyar saka kafar wando ɗaya da su a wannan lokaci, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi na ganin zama da 'yan bindigar domin tattaunawa da su don a samu maslaha shine abin da ya fi dacewa. Inda ya ƙara da cewa da zarar ya zama shugaban ƙasa ba tare da ɓata wani lokaci ba zai yi amfani da tsarin haɗa sulhu da kuma ƙarfi wajen magance matsalolin tsaro da suka hana ƙasar nan rawar gaban hantsi. Haka zalika ya ce zai tattauna da duk wasu 'yan bindiga ko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da suka nuna aniyar ajiye makamansu salin alin domin rungumar zaman lafiya. Sai dai kuma a hannu guda ya bayyana cewa zai yi amfani da halin ba sani ba sabo ta hanyar yin amfani da ƙarfin gwamnati wajen murƙushe masu kunnen ƙashi, musamman waɗanda ke ci gaba da aikata ta'addanci ta hanyar tayar da hankalin al'umma. Ganin yadda wannan matsaya da Peter Obin yake a kai ke ci gaba da haifar da muhawara tsakanin al'umma ta sa muka tuntuɓi mai magana da yawunsa a Dr. Yunusa Tanko, wanda shi kuma ba tare da ɓata wani lokaci ba ya ƙara fayyace mana inda wancan ikirari ya sa gaba.
In aka ce an samu rashin jituwa ko a cikin mace da namiji, za a ga cewa iyayenmu suna kiran matan da mazan a zo a zauna a ji meye makasudin abin da ya kawo rashin jituwa tsakanin su. In baka kira mutum ba ka ji meye yake zuciyarsa, me yake damunsa, ba za ka iya samun maganinsa ba. A yanzu inda muke ciki in nan ba wanda ya san meye manufan wa'annan 'yan ta'adda. Ga su dai 'yan uwanmu ne, amma kuma suna kashe. To suna da dalili, meye dalilin su? Ka san kwanakin baya shi Sheikh Mahmud Gumi ya yi wannan irin bayani, ya yi wannan kalamu. Kuma shi National Security Advisor Nuhu Ribadu shi ma ya yi wannan kalamun. To ya kamata a ce ma mu ji ma menene ne ke cikin zuciyar mutanen ne, me yake damun su ne da suke yin wannan ta'addan, kuma ma daga ina suke? Domin na lura kawai ma da yawan su ma ba kamar 'yan Najeriya ba ne ko kuma ma mazaunan 'yan Najeriya ba ne. To kaga idan ka zauna da mutane ka ji me yake zuciyarsu, ka samo matsalan inda zaka samu maganin abin da yake zuciyarsu ke addaban su. In suka ki, to kana da umarnin ka ɗauki wani matakin da zaka iya ɗaukar ka samu mafita a cikin.
Sai dai waɗannan kalamai da Dr. Yunusa Tanko ke yi na zuwa ne a daidai lokacin da muka jiyo Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo daga cikin jam'iyyar APC na cewa babu wani mahaluki da zai yi amfani da matsalar tsaro wajen kawo musu tallar Peter Obi a zaɓe mai zuwa, domin a cewarsa Asiwaju shine zaɓin su.
Ka sani tattalin arzikin ƙasa da tsare rayukan mutane duk na Allah ne. Ba ku dogara da Allah ba, kuna so a kautar da mai girma shugaban ƙasa, irin ɗimbin arzikin da ya kawo mutanen Najeriya, a kautar da shi. Ba wani mahaluki 2027 da Najeriya da jihar Kano. Ai tun lokacin da muka ƙi jinin salwantar da rayukan mutane muke ta majadala da ku. An kwakwashe 'yan makaranta, an kashe soja, an kashe immigration, an kashe kwastam, amma duk lokacin kuke ce mana ai daga Allah ne, saboda haka duk duniya ce. Kai laftana da kanar an salwantar da ransa a wannan gwamnatin ta mai girma shugaban kasa Buhari. Hatta chief the army staff, hatta barikin soja a Kaduna an je an dasa bam, an salwantar da rayukan mutane. Airport a Kaduna an kashe mutane, an salwantar da rayukan mutane. Kai hatta Dapchi aka je da Brazil da kakin soja aka kaɗa yara sama da 300 da yan kai aka tafi da su. Ina jin har yanzu ba a iya kubuto da su ba. Je ka Dutsen ma, nan ma an tafi da yara, amma tun lokacin muke kalubalanta abin, amma kuna ce mana wai daga Allah ne, waye ya mutu waye ya farko, yanzu daga ku ne. Saboda haka mai girma shugaban kasa ya bai gwamna, ya bai rab, ya bai sanata, kowa ya je ya kafa tattalin arzikin kasa, ya tsare rayukan mutane.
Sai dai duk da irin wannan rigar kariya da Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke ɗinka wa gwamnatin Asiwajin, hakan bai hana ƙungiyar marasa rinjaye ta majalisar tarayyar ƙasar nan zargin gwamnatin tarayya da rashin yin wani kataɓus wajen magance matsalolin harkokin tsaro da kuma tattalin arzikin da ke addabar al'ummar Najeriya ba. Har ma tana mai cewa Najeriya na cikin mawuyacin hali a dalilin yawaitar kashe-kashe da sace-sacen mutane da kuma tsadar rayuwa. Jagoran marasa rinjaye na majalisar Frank Agbedi ya bayyana cewa a mutuwar marigayi Janar Rabe Abubakar a hannun 'yan garkuwa makonni kaɗan bayan garkuwa da shi tare da mai ɗakin sa wata 'yar manuniya ce da ke nuna yadda al'amuran tsaro a wannan ƙasa ya taɓarɓare. Yayin da hannu guda kuma har yanzu ɗalibai da malaman da 'yan bindiga suka sace a jihar Oyo ke ci gaba da zama a hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Haka azalika 'yan majalisar sun bayyana ɓacin ran su bisa hukuncin kotu da ya umarci a soke rijistar wasu jam'iyyun adawa guda biyar, lamarin da suke ganin cewa ka iya kawo cikas ga dimokuraɗiyya kafin zaɓen 2027 mai zuwa. Bugu da ƙari, sun zargi gwamnatin tarayya da mayar da hankalinta kacokan wajen shirye-shiryen da zai bata damar cin zaɓe a wa'adi na biyu a maimakon magance matsalolin da suke addabar al'umma. Daga nan teburin gauta mun tuntuɓi wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni a majalisar tarayya, Honorable Mukutaru Umar Zakari, wanda ɗaya ne daga cikin 'ya'yan ƙungiyar marasa rinjaye a majalisar. Inda a yi mana ƙarin haske dangane da dalilan da yasa suka ɓara a daidai wannan lokaci.
Fi sabilillahi, wannan harkar tsaro a ƙasar Najeriya abu ne wanda yake cikin tashin hankali. Wasu daga cikinmu, musamman mu da muke minority, muna kallon cewa gazawar gwamnati ce, musamman ta ƙasa, wanda har take tunanin cewa sai an zo an yi wannan state police. Shi wannan state police, a cikin mu ma minority din akwai waɗanda suke ganin ya kamata a yi, akwai kuma wanda suke ganin bai kamata ba. Kamar ni, ta ɓangare na, abin da nake magana a kai shine a ƙarfafa 'yan sanda da suke nan, a kawo musu kayan aiki isassu, a ba su training ingantacce wanda zai zama ya yi daidai da na ko'ina a ƙasashen duniya, kuma a kawo wato harkar technology cikin tsari, wanda harkar satellite da su drones, duk da abubuwa na da ake intercepting waya da sauransu, duka waɗanda suke laifi za a samu damar da za a iya kama su. Ni ta ɓangare na, abin da nake gani, illar state police na ɗaya daga cikin wanda ban zaɓa ba, amma tunda abu ne na namba ta yi yawa aka yi passing. Yanzu idan ka kalli jihar Zamfara, ka kalli jihar Katsina, ka kalli jihar Niger, ka kalli jihar Sokoto, duka waɗannan jihohi yanzu haka zuwa ake 'yan sandan su na ƙasa ne waɗanda ake zuwa ake karɓo musu bindigogi ake kawowa waɗanda suke aiki da su.
Honorable Mukutar Umar Zakari, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni kenan. Da yake matsalolin da suke addabar wannan ƙasa na da matuƙar yawa, ciki har da yadda ake gudanar da shari'o'in waɗanda ake ganin masu adawa ne kai tsaye da gwamnatin tarayya a wannan lokaci. Sanin kowa ne an daɗe ana sato kasa katsi tsakanin gwamnatin tarayya da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, lamarin da ya kai ga a kama shi da tsare shi bisa zargin cin hanci da rashawa. Sai dai a inda gizon yake saka shine sharuɗan da aka gindaya masa na samun beli domin ya shaƙi iskar ‘yanci sun yi tsaurin da ake ganin cika suna da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Wataƙila a wannan dalilin ne ma ya sa mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, a yayin da ya wata ganawa da manema labarai, ke ganin cewa ya kamata alƙalai su riƙa gudanar da shari'o'insu bisa gaskiya da adalci.
tare da mutunta haƙƙin ɗan adam kamar yadda a kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi, kasancewar hakan ne kaɗai ka iya kai ƙasar ga tudun mun tsira.
Na ba da misali ga alƙalai muhimmancin adalci, na ba da misali da da ke faruwa da ɗan uwana Malam Nasir El Rufai misali, wanda yana tsare, an zo ana son belinsa, an sa waɗansu sharuɗa tsaurara, an ce sai sarki ya sa hannu, sai ma'aikacin gwamnati mai gida a mai tama, waɗanda ba a taɓa sa wa kowa ba, kuma kisan kai ba. Wato ba na magana don yana Nasir ba ne, magana saboda ƙasa. Yau shine, gobe zai zama wani. Idan ana irin wannan, ƙasa tana sa ido ba ta magana, to za mu kai kanmu inda wato babu adalci, kuma duk ƙasa da babu adalci ba za ta ɗore ba. Mu ci gaba da addu'a, na ɗaya kenan. Na biyu, su gwamnatoci su san cewa haƙƙi ne akan su kare wato rayuwar al'umma. Duk wata ƙasa da ba ta iya kare rayuwar al'umma ba ta ma da wani wato dalilin ta kasance ƙasa. Wannan shine babban amati kansu, kare rayuwa da dukiyar jama'a da mutuncinsu. Na uku, su jami'an tsaro a ba su abin da ya kamata a ba su na taimako da goyon baya.
Mai martaba a sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi na biyu kenan. Da wannan kuma bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Dala, inda ƙungiyar Comrade Alasan Uba Idris Solidarity Forum Dala ke cika shekaru 24 da kafuwa. Har ma a yayin wannan biki muka jiyo shugaban ƙungiyar Honorable Aminu Baba Traveling na yin ƙarin haske akan irin taimakon da wannan ƙungiya take yi wa al'umma.
Kusan duk shekara muna abubuwa na tallafawa mutane da kuma al'umma da suke faɗin ƙaramar hukumar Dala, wanda ka gani mun ziyarci makabarta, mun ziyarci asibitoci, mun ziyarci gidan bursin domin tunawa da cikar shekarar wannan ƙungiya shekara 24. Kuma duk shekarar duniya mai girma shi jagoranmu Honorable Kwamar Alhassan Uba Idris yana yaye ɗalibai na training na kwamfuta sama da mutum 1000, wanda tun da muka fara kan shekara 24 nan, kusan duk shekara mai girma jagoran namu Kwamar Alhassan Uba Idris yana ƙoƙari tun daga farko da muka fara yana koyar da yara kwamfuta. Mun fara da 1000, muka je 1500, muka je 2000, muka je 3000. Muna koyar da su a 'ya'yan asalin karamar hukumar Dala, muna koyar da su wannan training na kwamfuta domin mu ba su, a ba su training na kwamfuta diploma, a ba su certificate, kuma wanda Allah ya rabauta su ma a ba su kwamfutoci domin su shiga su ma lungu da saƙo, su dogara da kansu kuma su koyar da ainihin al'ummar da muke da su a ƙaramar hukumar Dala.
Rufe bakin Honorable Aminu Baba Traveling ke da wuya muka samu damar leƙawa wata ziyara da matasan garin Tsamiya Babba masoya Malam Ibrahim Shekarau suka kai ofishin Honorable Kabir BBC Dala, domin jaddada aƙidar su a tafiyar Dr. Malam Ibrahim Shekarau, kamar yadda a matashi Comrade Abba Tsamiya Babba ke yin ƙarin haske.
Mun zo mu jaddada aƙidan mu na tafiyan mai girma Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, ɗan takarar sanato namu na Kano Central insha Allahu 2027, tare da tafiyan mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mu matasan Tsamiya Babba mun ce Malam Ibrahim Shekarau ya je ya kwanta gida ya bacci. Insha Allahu kafin ƙarfe 9 na safe mun kawo mazaɓin baki ɗaya na Tsamiya Babba insha Allahu. Sardauna, kayi mulki mun gani, dukkanin wani mutum da ke cikin garin Kano ya shaida da mulkin ka, mulki ne na jama'a, na al'umma baki ɗaya. Ka yi ɓarayin empowerment, titina, ayyukokin asibitoci, jin kai baki ɗaya mun gani. Don haka a gaya ma mai girma Sardauna, a gaya ma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, mu matasan Kano mun yi ƙididdiga, mun tabbatar cewa cikin kaso 195 mu ne jama'an APC ke da wannan ƙuri'un baki ɗaya. Mai girma Sardauna, mun ba ma Honorable Kabir BBC amanan mu, insha Allahu za mu je mu yaƙi iyayenmu, za mu kawo mazaɓinmu baki ɗaya bi iznillahi.
Rufe bakin Comrade Abba Tsamiya Babba ake da wuya a muka jiyo shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke goyon bayan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, Honorable Kabir BBC Dala, na bayyana jin daɗinsa a bisa wannan ziyarar nuna goyon baya da matasan Tsamiya Babba da ke can ƙaramar hukumar Gezawa suka kai masa a wannan lokaci.
Kullum ni ina alfahari matasa da kuka zo wannan ziyara, ku sani Sardaunan Kano, wato Allah ya yi masa baiwa kala-kala. Baiwar da Allah ya masa shine haƙuri, san mai ƙaunarsa, ga zumunci. Jiya aka yi rasuwa unguwarmu, ina ji Sardaunan Kano tun daga unguwarmu lungun Dala aka yi tafi makabartar mu ta Dala aka binne marigayi wanda masoyinsa ne mai kuɗi Dallatu. Wannan abin ya sa mutane sun ji daɗi, kuma mutane wanda ba sa zaɓe ma sun ce za su yi zaɓe. So ina so in gaya muku matasa, ba abin Sardaunan Kano a wulaƙanta, kuma ba abin Sardaunan Kano a rasa makoma. Mutum ne wanda kullum abin da yake tambayan mu, mu riƙe masa masoya, domin idan an samu daman nan za a zo a rama alheri da alheri. Saboda haka ku je ku ci gaba da aiki. Malam Ibrahim Shekarau a yanzu alƙalaman da suke a ƙasa yana da ƙuri'a a kashi 100 yana da sama da 95 ko gobe a sa zaɓe. Kuma wallahi mu mun so Kwankwason ne ma ya fito da kansa. Da ake cewa ƙuri'un mu 15,000, dukan mu ina yawan faɗa Gawuna muka zaɓa. Yau Gawunan da muka yi wa halacci shine yake tunanin za a yi amfani da shi a ga ƙarshen Malam Shekarau. To muna gaya musu su sani Malam Ibrahim Shekarau jihar Kano tasa ce.
A yayin da Honorable Kabiru BBC da ke tsaka da yin wannan batu ne muka jiyo Shu'aibu Ismail lakabin Mai Sukari Tsakuwa na bayyana goyon bayansa a ga ɗan takarar majalisar tarayya da zai wakilci ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a zaɓen cike gurbin da za a yi nan ba da jimawa ba a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC.
Kamar yau ake yin kai kawo da karafkiya da fafatukar ɗan majalisar tarayya na baya ya zama. Yau Allah ya kaddara har yayi mulkin na wa'adin rayuwarsa ya kammala, baya duniya ya tafi, Allah ya gafarta masa. Yau ga za a yi zaɓe na cike gurbi akan wannan kujera ranar Asabar ɗin nan, Allah ya kai mu 20 ga wata, kwana 3 mai zuwa. A jiya abin jin daɗi a garin Tsakuwa, a mazaɓar Tsakuwa, a makarantar boko an yi gangamin 'yan jam'iyyar APC akan wannan tsare-tsaren wannan zaɓe da ya tunkaro mu. A nan Malam Musa Falaki mai biya gwamnan Kano shawara Abba Kabir Yusuf ya hau duro yake gaya wa al'umma ya kamata a fito a yi zaɓe cikin laluma. Wannan gari na Tsakuwa mai tarin almajirai, mai tarin malamai, mai tarin 'yan boko, mai tarin 'yan kasuwa, su zo su zaɓi Sha'ibu Rabi na Gogo. Ni ma sai na ce na goyi bayan a zo a zaɓi Sha'ibu Rabi na Gogo, duba da abin alkhairin da iman da ɗan ritsin nan daga hawansa ba tare da ɗaukar lokaci ba. Akwai tsohon masallacin Idi na garin Tsakuwa, ya je ya dasa mana makaranta tsakaninsa da akwatuna na Osatin Islamiyya Ƙofar Arewa, gurin bai da nisa. Ya zo mugun tsadari ya dasa makaranta wanda shi ma tsakaninsa da akwatina na Osatin Islamiyya Ƙofar Arewa Tsakuwa bai da nisa. Duba da wannan nace ni ma na goyi bayan al'ummar Tsakuwa da ƙaramar hukumar Dawakin Kudu gaba ɗaya, mazaɓa 30 Dawakin Kudu da Warawa, a fito a zaɓi Sha'aibu Rabi na Gogo na in Allah ya soya da muna fata idan ya je zai kawo mana alkhairin da ifo wanda ma muka fara gani a halin yanzu.
Idan kuma muka jingine wannan batu da matashi Shu'aibu Ismail yake yi a gefe guda, muka leƙa ƙaramar hukumar Birni, jiyo Kabiru Abdu Sharaɗa muka yi. Na yaba Honorable Tijjani Gandu bisa ɗaukin da ya kai wa a makarantar firamare Sharaɗa Salanta na fitar da ita daga halin lalacewar ajujuwa da take fama da shi.
Idan muka kalli halin da makarantar mu ta Salanta Primary take ciki, wace tsohuwar makaranta ce wacce ta ɗebi shekaru, duk mu ɗalibanta ne a ciki. Wanda makaranta ce wacce ta kasance duk abin da aka zo aka yi, yaranmu marasa tarbiyyar mu na unguwar Sharaɗa su suke shiga suke lalatawa. Mun sani. Muka yi ta roƙon al'ummar unguwar Sharaɗa wanda suke mazauna garin kuma haifaffun garin su taimaka. Akwai ajujuwa na cikin makarantar wanda ake hawa saman ajujuwan ake yanke aluminium ɗin da aka yi rufi, wanda ɗalibai in suka zo rana tana ganin su, ga lokacin damuna ruwa zai iya sakowa a kowane lokaci. Sai wani bawan Allah wanda yake da kishin al'amarin muka roƙe shi ya zo ya yi wannan gyare-gyare, har ya shiga ɓarin makarantar mata ya gina musu wajen da suke koya girki. Akwai wata makaranta nan da ka fito daga Salanta Primary wanda makaranta ce wacce take koyar da marayu sana'o'i, tarbiyya da karatun Alkur'ani. Nan ma ya hau ya ga halin da suke ciki wannan makaranta.
Wane ne shi wannan mutumin?
Honorable Tijjani Hussaini Gandu, wanda yake takara ta ƙaramar hukumar Birni a majalisa. Sai dai mu ce masa Allah ya saka da alkhairi.
Da kalaman na Kabiru Abdu Sharaɗa, bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Ungogo, inda muka jiyo ɗan takarar majalisar jiha ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC mai alamar yatsu, Honorable Junaid Rabi'u Musa. Na bayyana ainihin yadda tsarin tafiyar Kwankwasiyya yake da kuma abubuwan da za su sanya a gaba idan Allah ya kai su gaci a zaɓe mai zuwa.
Manifesto ɗin Kwankwasiya shine taimakawa kan hanyar yadda za a inganta ilimi, ba da aikin yi, ba da jari da sana'a, da kuma ayyukan raya ƙasa. Idan aka zo aka gina mutum aka bashi ingantaccen ilimi, in Allah ya yarda wannan mutumin ko gwamnati bata bashi aiki ba zai nema kansa aikin yi, saboda yana da ilimi, ya san kansa, zai nema kansa mafita. Cikin sauƙi mutane za su zo su gina community ɗinsu, su zauna lafiya cikin jin daɗi. Za mu kalli harkar ilimi matakin farko, za mu ba da gudunmawa ƙwarai, wani na shawari, wani kuma abubuwan da za mu iya aikace. Sannan za mu zo mu kalli harkar Empowerment shine taimakon matasa wajen nuna musu sana'o'i da kuma ba da jari. Saboda akwai hanyoyin da za ka bi ka taimaki matasa da mata, koyar da su sana'a kuma ba su jari kamar yadda tsarin Kwankwasiya yake a baya. In mutum ya juya ya kalla harkar empowerment din da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya riƙa yi a baya, an gina mutane da yawa. Harkar lafiya jarin nan, da kowane lungu da ƙauye in ka bi za ka tara Inyamurai ne suke da kemis, amma daga zuwansa da aka fito da tsarin lafiya jari, yanzu bana tunanin akwai wani kemis guda ɗaya a Kano wanda za ka tara Inyamuri ne.
Sai dai kuma abin da sha'ani irin na siyasa, duk da irin waɗannan bayanai da Honorable Junaidu ke yi na abubuwan alkhairan da aƙidar Kwankwasiya ke da shi ga matasan jihar Kano, hakan bai hana Honorable Sale Kala Kawo daga cikin jam'iyyar APC bayyana cewa haƙiƙa siyasar madugun Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na buƙatar addu'a a wannan lokaci saboda neman da take yi ta auka rami. Domin a cewarsa, iya naɗa ɗansa a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano kaɗai na nuni da irin yadda lissafi ke neman kubce masa.
Duk abin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso i zargi jagororin da suke na baya, yau ya dawo yana aikata shi. Kaga dai muna zaune ya ce an ɗebi kuɗin al'umma da bokitai da gare wani ike wa Malam Ibrahim Shekarau zambo. Yace idan gida kake nema ka tafi Mundubawa. Yau gidansa da yake Miller Road, in ka ɗauki gidan Malam Ibrahim Shekarau guda uku ka saka, girman gidan ya fi ƙarfin gidan Malam Ibrahim Shekarau guda uku. Ya zo izagi su Sule Lamido akan maganar sa 'ya'yansa a cikin siyasa da sauran abubuwa. Yau an waye gari Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wai ɗan cikinsa shine kuɓucewar zare ma na siyasa ya ƙwace wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Idan wani ne i bashi shawara cewa i fito da ɗansa ya tsaye da shi takara, duk waɗannan mutanen da suke tattare da shi, makusantansa wanda suke da gogewa da ƙwarewa da tsayawa tsayin daka akan irin tasa aƙidar da yake da ita, duk waɗannan mutanen ba su cancanta su zama mataimakan gwamna a Kano ba. A ce ba wanda za a ɗauko sai yaron da in ka tsaye da shi ka bashi makirfon ka ce yi maganar minti 5 a cikin al'umma, in Allah ya da kafin ya gama sai ka ɗora hannunka a ka.
To ai an ce ba sa hannunsa a tsaye da shi, shi ɗan takarar gwamnan ne da kansa ya ga niyyar ya zaɓo shi, kuma wanda dama damarsa ce haka.
To shi kansa ɗan takarar gwamnan waye ya tsaye da shi, da shi da ra'ayinsa gaba ɗaya ra'ayin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne. Ai shi isa nake taya Injiniya Abba Kabiru Yusuf murna, domin tsayar da mataimakin gwamna da gwamnan da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yi wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Kanawa cikin farar safiya za su nuna wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai isa ba akan Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Fitar Honorable Sale Kala Kawo ke da wuya muka karɓi bakuncin Mujibaji, wanda ya shigo cikin shirin a fusace a dalilin halayyar da wasu 'yan siyasa ke nunawa na ƙoƙarin haɗa husuma tsakanin gwamnan jihar Kano da kwamishinan yaɗa labaransa. Lamarin da ya ce ba za fa su ci gaba da zuba musu idanu suna cin karensu babu babbaka ba, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Duk nasarorin da aka samu, mai girma gwamna ta ofishin kwamishinan yaɗa labarai, kusan kashi 80 cikin 100 mai girma gwamna ta nan ya samu ofishi. Yau mai girma gwamna in baya jin daɗin tafiya da Kamarat Abdullahi Waya, irin nasarorin da yake samu, irin kwamitittuka da yake bashi, ai da ba wannan magana ake ba. Amma mutane waɗanda 'yan gazas gani, waɗanda zarge-zarge suna yawa a cikin jami'an wannan gwamnatin, suna ta haɗa husuma, suna ta haɗa wuta, hasali ma ana turo yara. To su yaran da ake turo an mu ishe mu ba. Mu Comrade Abdullahi Waiya masoyin gwamna ne kuma masoyin jihar Kano ne.
Tsakanin wa da wa ake haɗa husumar?
Ai suna nan, bincike ne yake yiwa. Alhaji, in aka gama bincike muka gano mutane, ai wallahi ba wanda zai sa.
Wani abu ne kuka ga yana faruwa ne?
Akwai abubuwa, ana turo yara suna taɓa mutuncin mai girma kwamishina. Wallahi ba za mu bari ba. Mu kwamishina mun yadda masoyin jihar Kano ne, kuma mun yadda tsakaninsa da mai girma gwamna hataini, domin mai girma gwamna kwamitittuka ɗaya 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 ya fi guda bakwai ko takwas wanda ya bashi yake riƙe da shi. Yau a ce mai girma gwamna idan baya jin daɗin Kamar Abdullahi Waiya, ai ba zai bashi kwamati ba. Amma yara wa'anda aka taimaka kuma aka ci Talata da Laraba da su, aka ci moriyar ɓauren, amma yau su suka fito wai za su kalubalanci mai girma gwamna.
Da kalaman na Mujibaji bari mu karkare shirin da wasu kalamai da Comrade Muhammad Awal daga ƙungiyar Tubalin Al'ummar Ƙasar Hausa, wanda ke bayyana cewa inda gwamnatin jihar Kano za ta riƙa haɗa kai da ƙungiyoyi irin nasu, da cikin ƙanƙanin lokaci za a kawo ƙarshen faɗace-faɗacen daba da sauran abubuwa marasa daɗi da suke faruwa tsakanin al'ummar jihar Kano.
Matsanancin rashin tsaro, faɗan daba, kwacen waya da gingimu, sace-sace, fasa shaguna da haura gidajen mutane su ne abin da suka tayar mana da hankali, kamar yadda suka tayar wa dukkanin wani mai hankali hankali. Sannan kuma suka ja hankalin muka yi zurfafa bincike da nazari, sai muka fahimci cewa aikin da ake yi da yaƙi da waɗannan matsaloli kamar cuta ce ake yaƙa alama ta ba gundarin cutar ba. Ita gundarin cutar daga cikin al'ummar ta taso, kuma al'ummar su ne kaɗai za su iya yi kansu magani. Saboda haka idan an tafi da wannan halin da ake ciki, kwata-kwata zan iya ce maka zai wahala a warke. To wannan shine yasa muka shirya abin Da muke ganin hanya ita ce mafita. Mun rubuta takarda na samu da suna "Ga cuta ga magani a ƙasar Hausa", amma saboda yanayi na sensitive nature na takarda ya sa bamu wallafa ba. So a taƙaice dai mun tabbata da Allah cewa an bi ta wannan matakin shine a bawa al'ummar aikin gyara matsalar.
Kamar yaya kenan?
Ita al'ummar ce zaman takara zube sa gano ta rushe, saboda su kowane sharri ya zo ya samu gindin zama, kuma ba za mu iya taɓa gama kanmu kuma sai abin yayi nisa mu fara kira a yi mana kaza, a yi mana kaza. To idan har an yadda cewa a yi placing din abin tun daga grassroots, kwamitin kowane gari a ba su tsarin, ga tsari ga yanda za su yi kwamitin tsaro, kwamitin kaza, komai da komai, to wannan matsalar ƙasar shekara ɗaya an warke daga faɗan daba, daga sace-sace, daga barace-barace. Dukkan waɗanda suke yawon bara, in dai neman abin yake dan ya bara, al'umma tana da ƙarfin da za ta iya ci da shi.
Misali, kamar ta yaya wannan abu zai yiwu?
Wannan abin zai yiwu cikin sauƙi kuma cikin ganin lokaci ba tare da gwamnati ta kashe ko naira ɗaya ba. Kamar na faɗa, al'umma tana da ƙarfin da za ta yi haka. Mu a ɓangaren mun gama tsarin duk abin da ya kamata a yi, to amma shine hanyar za ta kai mu mu miƙa ma gwamnati abin da muka tattara a matsayin sakamako shine mai wahala a wurin mu.
Comrade Muhammad Awal daga ƙungiyar Tubalin Al'ummar ƙasar Hausa, kuma matashi mai fafutukar neman sauyin ɗabi'u a ƙasar Hausa kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.